Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Da na ganki sai in ji na nishaɗi, da ba nan ba sauran jin daɗi. Da kaina ya kulle ke ci mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ma sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Kece Sila, wallafar Aisha B. Nasir. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce, Abba ya kirawo Halifa da kuma Al'amin, inda ya ce, "Halifa, ka karya mana doka. A ƙa'idar wannan gida sai mutum ya zo ya gaida manya kafin ya fara komai. Sai a TV nake sanin ka zo ƙasar. Don haka hukuncinka shine ba za ka fita ba yau sai gobe, ranar da su ma nasu punishment ɗin zai ƙare." Kansu na ƙasa, dukkaninsu babu wanda ya ce uffan, kuma ba a ba su izinin tafiya ba. Sannan kai kuma Al'amin, maganar kamfaninka, ras gabansa ya faɗi. Ga Safiya nan ta kammala karatunta, tana so ka bata PA a kamfaninka, kuma maganar aurenku tana nan. Ku tashi ku je, na sallame ku. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Saƙon appointing ɗin Safiya a matsayin PA ya riske ta, don tuni Dalin ta sanar da Safra. Dalin na zaune su Al'amin suka shigo, ran Al'amin a haɗe tamkar bai san menene murmushi ba. Zama suka yi, Dalin da hanzari ta ƙarasa gurinsu, ta zauna gefen Al'amin. "Me ya faru na ga duk ranku ya ɓaci?" "Dole ki gan mu haka, Fina. Abba na yi wa laifi, yanzu ya ce ba zan fita ba sai zuwa gobe." Cikin kaɗuwa ta miƙe tana duban Halifa da yake mata magana. "Ban gane ba, laifin me ka yi masa daga zuwanka saboda Allah?" Ta faɗa tana ɗan huci. Sannan ta zauna a hankali jiki a sanyaye. "Duk mun mance ba mu je mun gaida manya ba, kamar yadda ka'idar gidan take." Kawai Dalin ji ta yi hawaye na zubo mata akan fuskarta. Ɗan kwantar da kanta ta yi akan kafaɗar Dalin. "Wannan doka sai ka ce dokar Ubangiji? Haba. Ai akwai saura ma, don kuwa Abba ya ba wa ɗiyarsa Safiya, wacce suke cewa Sophie, PA a kamfanin Al'amin." Miƙewa Dalin ta yi da sauri. "Sophie, ta dawo kenan?" Don kwata-kwata ma Dalin ta mance da ita, kasancewar ba a nan ƙasar take karatu ba. "Babbar magana," in ji Dalin. Halifa ya ce, "Sophie ta kammala komai har bautar ƙasa. Yanzu ta dawo zama daram. Na san maganar aurensu da Al'amin za a tayar yanzu. To fa, yanzu Dalin, me kake gani game da Sophie? Kuma ya zame da Safiya da muka yi appointing ɗinta as PA?" Miƙewa Al'amin ya yi. "Kar ku damu, ni ba mai saba alkawari ba ne, kuma zan yi wa Abba biyayya kamar yadda mahaifinmu ya umarce mu. Duk rantsi duk wuya. Kar mu bijire masa, mu batta ta zama PA ɗin." Yana kaiwa nan ya juya ya fita, fuskarsa babu walwala. Halifa ne ya dinga kwantarwa da Dalin hankali kan ta daina damuwa. Nan suka yi hira abinsu, tunda ba su da wani abin yi, an kulle su a gida. An cika sosai a wurin meeting ɗin, don har manyan yaran Abba waɗanda suka yi aure kowa yana nan. Banda Dalin, Al'amin da kuma Halifa. Dalin ce a tsaye a bakin gadon nasa, sai kuma Halifa a gefe. "Please Al'amin, ka tashi mu tafi, kar wata matsala ta sake faruwa." Halifa ya faɗi hakan cike da ƙosawa. Banza ya yi da su. Dalin ta ɓata rai. "Izo ke, tunda ba za ka je ba, babu mai takura maka. Mu mun tafi, amma kar ka sake min magana." Ta juya a fusace. "Kaga abin da ka jawo ko? Tun tana lallaɓa ka har ka sa ranta ya ɓaci." Shi ma Halifa ya bi bayan Dalin ɗin. Miƙewa yi da sauri ya shirya ya fita yana bin su, duk da sun yi masa nisa. Amma yana hango su tunda a fili ne. Ran kowa ya ɓaci a gun taron. Ko da dama can baƙin jini gare su a cikin gidan. Har Abba zai fara gabatar da abin da ya kawo su. Su Dalin suka shigo. Babu jimawa shi ma Alamin ya shiga. "Za ku fuskanci hukunci in ba ku da dalilin ɓata min lokaci," cewar Abba. Dafe kai Halifa ya yi, "Mu dai mun shiga uku da yin laifi," ya faɗa ƙasa-ƙasa, shi kuwa Al'amin ko a jikinsa. "To, tunda kowa ya hallara, za mu fara taron tunda mun yi addu'a."
Ina mai farin cikin sanar muku da dawowar Sophie jiya. Kuma za ta yi joining kamfanin Al'amin su yi aiki tare. Sai aka ɗauki tafi rap rap. Daga haka aka ci aka sha, sannan Abba ya ce wasu Al'amin su je su same shi kuma su karɓi punishment ɗinsu. Bin su falon suka yi, bayan sun idar da gaisuwar ne ya ba su izinin zama. Suka zauna amma a ƙasan kafet. Kun ƙara karya min doka, kuma hukunci zai hau kanku. Amma za ku iya gabatar da uzurinku idan kuna da shi. Dukkaninsu su ukun suka yi tsit. Ba ku da dalilin karya min doka kenan? Nan ma suka yi tsit. Ok, to hukuncinku shine kamar haka. Gobe dukkaninku punishment ɗinku zai ƙare. To daga goben ba za ku fita da abin hawa ba, ko da kuwa wanda yake mallakinku ne. Sai dai duk inda za ku je, ku ɗauki na public kamar yadda mutane ke yi. Har na tsawon kwana 3. Ku tashi ku je, na sallame ku. Suka miƙe suka fice ba tare da wani ya ce da ɗan uwansa ƙala ba. Sanda suka fito ne kowa ya hanyar ɓangarensa, babu wanda ya kula da wani. Sai Halifa da ya yi musu sai da safe, don abin ya kular da shi shi ma sosai. Ya za a ce ga motoci na rututa a gida har babu adadi, amma kuma ba za mu yi amfani da ko ɗaya ba? Shi ne tunanin da kowannensu yake yi. Kashe gari dama sun yi da Dalin da Safiya za su haɗu a kamfani. Don haka ta shirya da safe ta kama hanya ta wuce. Dalin na kwance ta duba agogo har ƙarfe 9 na safe. Da sauri ta tashi ta faɗa wanka. Cikin ƙanƙanin lokaci ta yi shirinta cikin kaya na alfarma. Ta yi kyau sosai. Ta tsaya a bakin miro tana kallon kanta. Lokaci guda yanayin fuskar ta ya canja. Daga farin cikin haɗuwa da Anti Safiya zuwa rashin walwala. Ba komai ta tuna ba, illa duk uwar kwalliyar nan da ta zuba yanzu ba za ta hau mota ba. Ji take yi tamkar ta fasa ihu. Takunta take yi cikin sanyin jiki tana fitowa daga ɗakin. To her surprise, sai ta gansu a zaune a falon kuma kowannensu ya yi shirinsa a cikin kayan alfarma. Alamin ya duƙufa yana danne-danne a waya. Ya ɗaura ƙafarsa ɗaya kan ɗaya. Ya yi shigar baƙaƙen kaya, wacce ta karɓe shi, kyawunsa ya ƙara fitowa. Sajen fuskarsa ya sha gyara har sheƙi yake yi. Ya kwanta tamkar zanawa aka yi, haka ma gashin kansa. Shi ma Halifa ya ci ado, amma shi kayansa farare ne. Dukanninsu sun haɗu iya haɗuwa, har babu kalmar da za ta fasalta su. Ƙarasowa Dalin ta yi tana duban su da mamaki. Ina zuwa haka na ga duk kun shirya? Ta faɗa tana ƙare musu kallo. Kin san muna da abubuwa da dama, ba za mu yi ta saɓa wa mutane alkawari ba. Don an hana mu mota, ba zai zama ba za mu yi abin da ke gabanmu ba. So, time is going. Ku zo mu ci abinci, dama ke muke jira. Duk wannan jawabin Halifa ne yake yin sa, nan suka ƙarasa suka soma cin abinci. To, yaya za mu yi da transport ɗin, cewar Dalin. Alamin ya ce karki damu. Yana rufe bakinsa suka jiyo ƙarar takalmin Sofi. Sofi ita ma ta ci adanta. Doguwa ce kamar Safiya, kuma tana da haske, duk da tana ƙarawa da mai. Ba laifi tana da kyawunta daidai gwargwado. Sofi ta kasance tun tana ƙarama take maitar son Al'amin. Babu abin da ba za ta iya bashi ba a rayuwarta. Za ta yi komai in dai a kansa ne, kuma duk abin da ya ce yana so to ita ma za ta so shi. Shi yasa take son Dalin, daɗinta ɗaya da ta san bai da kule-kulen 'yan mata, don bai taɓa buɗe baki ya ce yana son wata ba. Ko ita ma bai taɓa cewa yana son ta ba, don babu aure a shirin Al'amin, musamman yanzu da mahaifinsa baya duniya. Burinsa shine ya ƙwato dukiyarsa, ya kula da matsayinsa da na 'yar uwarsa a cikin gidan. Zama Sofi ta yi a kujerar da ke kusa da Dalin kuma take fuskantar Al'amin. Yi Al'amin, ina kwana, Sofi ta faɗa tana ƙoƙarin serving kanta. Sanninki, kin tashi lafiya? Lafiya ƙalau. Daga haka babu wanda ya ƙara cewa komai don Sofi akwai jiji da kai. Bayan sun kammala ne suka fita, ita dai Dalin bin su kawai take yi. Sofi sai wani shishshige mai take yi. Motar ta ta ɗauko duk suka shiga, babu ɓata lokaci ta soma driving. Alamin na gaba, Halifa da Dalin kuma suna baya har suka isa kamfanin. Kai tsaye ofis ɗinsa suka wuce, mai girman gaske. Suna shiga wayar Dalin ta yi ƙara. Ganin Anti Safiya ce ke kira ya sa ta ɗagawa ta sa a kunne. Hello Darling, ina cikin kamfanin.
Ok, to bar na fito yanzu. Ya Amin, Anti Safiya ce ke jira na a waje, bari na shigo da ita. Good, ta kyauta da bata ɓata lokacinmu ba. Babu jimawa Dalin ta shigo, duk suka zuba wa ƙofar ido. A hankali take takunta, ta yi shigar kamala tamkar Balarabiya. Dukkaninsu suka zuba mata ido har da Al'amin. Sai dai ita ba su take kallo ba. Ofis ɗin take kallo yadda ya ƙawatu da kayan alfarma iri-iri masu tsadar gaske. Safiya ta mai da kallon ta gun Halifa, Sofi sannan Alamin. Tana kallonsa ya ɗauke kansa daga kallon da yake mata tun shigowarta. Sallamarta ta rangaɗa musu cikin nutsuwa, idanunta na kan Al'amin. Duk suka amsa mata. Dalin ta nuna mata gurin zama. Zama Safiya ta yi, suka zuba mata ido. Ya Amin, wannan ita ce Safiya. Sofi sai kallonta take yi, musamman da ta jima sunan nasu iri ɗaya ne. Kowannensu ya gabatar da kansa a gun Safiyan. Alamin sai yanzu ya yi magana. Safiya, you are welcome. Muna miki barka da zuwa wannan kamfanin mai albarka. Kuma muna fatan za ki yi aiki cikin yarda da girmama juna da kuma riƙon amana. Duk da yake da yaren Turanci yake maganar tasa, ita ma ta amsa mai da faɗin, Insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙarina. To, Allah ya mana jagora, amin. Al'amin ya ɗora da faɗin, ko biyu ne PS ɗin, kuma dukkaninku ba ni ne na zaɓe ku ba, don haka ina mai baku shawara. Ku haɗa kanku, kuma kowanne aikinsa daban ne. Miƙewa Sofi ta yi, ranta a ɓace. Alamin, wacce irin magana kake faɗa haka? Dama don ka wulaƙanta ni, ka kira ni? Na fi ƙarfin na yi tarayya da wata a kanka wallahi. Ta buga tsaki ta yi gaba. Ta fice tana huci. Babu wanda ya damu a cikinsu, don babu wanda ya ƙoƙarin binta ma, in ban da harara da Dalin ta bita da ita. Safiya, Dalin za ta faɗa miki ayyukanki. Zuwa gobe idan Allah ya yarda za ki soma aiki. Ki je, na sallame ki. Safiya ta miƙe ta fita, Dalin ta rufa mata baya. Suna tafiya cikin kamfanin, Dalin na mata bayani. Ki haƙuri Anti Safiya, mu ma babu yadda za mu yi ne. Umarni ne daga sama, kuma ya Amin baya son magana biyu, shi yasa ko biyu ne PA ɗin nasa. Amma ke za ki yi aiki tare da ya Halifa ne, Sofi kuma tare da ya Amin. Zai kasance ko ne masu kula da ɓangaren sarrafawa, ma'ana shige da fitan kayayyaki. Daidai lokacin suka iso wani ofis, Dalin ta yi musu iso suka shiga, zama suka yi. Safiya, a cikin kamfanin nan ɓangarori biyu ne. Ɓangaren siya Amin za su dinga sarrafa sarƙoƙi na ƙasashen waje. Ɓangaren ku kuma za su dinga sarrafa jaka ne da kuma takalma. Dukkan abin da baki gane ba, ki tambaye ni, ko ya Amin ko kuma ya Halifa. Kwata-kwata Safiya ba haka ta so ba. Ta fi so ta yi aiki da Alamin. Sun tsara duk yadda ayyukan nasu zai tafi. Shi Halifa san babu ruwansa, mutum ne mai sauƙin kai. A ɓangaren Sofi kuwa, da ta ji tsarin da aka yi sai abin ya burge ta. Ko babu komai nasu ɓangaren akwai tafiye-tafiye. Me ya kai wannan daɗi tafiya tare da Al'amin, cewar Sofi. Hakan ya sa babu ɓata lokaci ta amince. Zuwa ta yi da kanta ta ba shi haƙurin abin da ta yi masa ɗazu. Sai da ya yankwana ta sannan ya ce, Sofi, kar ki sake ki ƙara ɗaga murya idan muna tare. Ki sani ba zan ɗauki wannan rashin hankali da rashin tarbiyyar taki ba. Ba zan sake baya Amin. Ok, to na haƙura, za ki iya tafiya. Duk rashin mutuncin Sofi tana shakkar Alamin. Alamin ba haka ya so ba, don ya tsani ma ya buɗe ido ya ga Sofi. Ya yi hakan ne don bai da wata mafita. Shi bai damu ba, kowace ce ta zama PA ɗinsa, amma ban da Sofi. Alamin da Dalin da Halifa suna zaune. Halifa na duba wasu takardu. Al'amin kuma ya harɗe ƙafa yana karatun jarida. Sai Dalin da ke gefe tana da nadannan waya. Ajiye wayar ta yi ta matso kusa da shi. Ya Amin, ya kaka Anti Safiya? Duk bai kai ga faɗin wata kalma ba Halifa ya ce, Gaskiya ba ta da matsala sam, wallahi kuma tana da mai da hankali, da alama za a je da ita. Taɓe baki Al'amin ya yi, ni duk ba wannan ne ya dame ni ba. Ya zan yi na sauya Sofi a matsayin PA ɗita? Ta koma taka ba tare da ta yi ƙorafi ba, don gaskiya ba na son ta san sirrikan kamfaninmu sosai, domin hakan zai iya zama haɗari a gare mu. Jinjina maganar suke yi sosai don gaskiya ne abin da Al'amin ɗin ya faɗa. Amma abin da kamar wuya.
Safiya ma a nata ɓangaren ya za ta yi ta canja Sofi, ta maye gurbinta, shine tunaninta. Tunda ita Al'amin ne target ɗinta. Fansar a kansa take son ɗauka. An soma aiki kamar yadda yake a tsare, ba kaɗan ba Halifa ke jin daɗin aiki da Safiya, ya yaba ƙwarai da hankalinta. Ita kuwa sai ta kwana ta hantse ba ta sa Al'amin a idanunta ba. Yana tafe tana bin sa a baya. Ta matso gabansa. Ya Amin, ya maganar tafiyar tamu kuwa? Tana nan, za mu yi magana da Halifa tukunna. Sofi farin ciki ya ishe ta. Dare ya yi, kowa yana ɓangarensa yana hutawa. Al'amin kuwa sai zirga-zirga yake yi, ya zai yi ya hana wannan tafiyar da Sofi. Shi sam a yanzu mace ba ta gabansa. ‘Yancinsa shi ne abin da ya dame shi. Kuma muddin suna aiki da Sofi ba za ta samu ‘yancin ba. Mafita kawai yake nema na yadda zai samu wani ya maye gurbin Sofi ba tare da ta yi ƙorafi ba. Haka ya ƙarar da tunaninsa bai samu mafita ba. Dalin kuwa karatu ya yi zafi, semester ta yi nisa, ta mai da hankalinta sosai abinta. Kashe gari da safe, Alamin ya kammala shirinsa tsaf. Fitowarsa kenan Dalin ta shigo cikin shirinta na makaranta. Hannunta a riƙe da faranti ƙarami fari, wanda akan farantin kofi ne na tangaran. Ya cika da wani farin lemu mai kama da ruwa gare-gare. Ta karaso ta wuce gun dining, ta dire farantin. Shi ma ya bi ta yana mamakin me ta kawo masa. Ƙarasowa ya yi ya zauna, ya ɗauka zai kai baki, da sauri ta karɓa. Allah ya sa bai zube ba. Ah, kin kawo min daɗi, kuma za ki ƙwace? Ajiyewa ta yi, ta ja kujera, ta matso kusa da shi sosai, murya ƙasa-ƙasa. Take masa bayanin abin da ya sa ta kawo masa lemon. Sai da ta kammala yi masa bayani, ta ɗora da faɗin. Ya Amin, dukkan abin da kake so, ni ma shi nake so. Ba zai yiwu mu zuba ido Abba ya yi mana yadda yake so ba. Kuma a hankali za mu karɓi komai da yake namu. Shi yasa na zo da wannan dabarar. Don in dai Sofi za ta ci gaba da binka tana gane sirrikanmu, to mun shiga uku. Yanzu ka yadda ne maka bayani, ni zan wuce. Kuma kar ka manta, ka tafi da Anti Safiya, na yarda da ita 100%. Ta ƙarasa maganar tana limshe masa idanu haɗe da murmushi. Sannan ta miƙe ta tafi. Bayan ya raka ta. Ruwa ya zuba a kwaf, shi ma irin wanda Dalin ta kawo, sai suka yi iri ɗaya. Ya ajiye sannan ya soma cin abincin. Ko lomar farko bai ƙarasa haɗiyewa ba ya jiyo shigowarta, ya ci gaba da cin abincin kamar bai ji ta ba. Ɗauke da murmushi Sofi ta ƙaraso ta zauna a kusa da shi. Karaf idanuwanta a kan lemon. Murmushi ta yi, "Ya Amin, wannan nawa ne ka sa a zuba mun?" "Na sa a zuba wa Halifa ne, kuma bai zo ba, ashe wai har ya fita." Ɗauka ta yi, "Tunda dai kai ne ka sa a zuba. Ko da ba ni ka sa a zubawa ba, ni kam zan sha." Ta ɗauka ta kai baki. Haka ta yi ta sha har ta kusa shanyewa. Shi kuwa Al'amin abincinsa kawai yake ci, kamar bai san me take yi ba. Amma hankalinsa na kanta. Ajiye kofin ta yi, "Ya Amin, na kammala arranging komai wanda ya dace. Na san kwana 2 zuwa 3 sun ishe mu gama abin da za mu yi ko?" Ya jinjina kai kawai. Miƙewa ya ce, "To, tashi mu je, kin san sai mun biya ofis." Ita ma miƙewa ta yi. Ya yi gaba tana bin sa a baya, daɗi kamar me. Sofi na tsoron Al'amin, shi ya sa ma bata taɓa yi masa zancen soyayya ba. Amma tana matuƙar ƙaunarsa sosai kuma tana burin kasancewa da shi. Daidai shigarsu kamfanin wanda ya sha gyara, tiles ɗin sai sheƙi yake yi, ko ina ƙamshi ne ke tashi, da sanyi abin dai ba a magana. Sofi ji ta yi jiri na kwasarta, ta dafe kai da sauri kuma ta zauna game da riƙe kai. Don a zaunen ma jiri take yi sosai, har ba ta iya gani sosai. Matsowa ya yi ya tsuguna a gabanta. "Me haka?" "Ya Amin, ba da lafiya, jiri nake ji, kuma ba zan iya ko tafiya ba. Gashi kuma lokaci na tafiya. Kawai ka je, idan na samu sauƙi zan biyo ku." "To, bar na sa driver ya kai ki asibiti." Nan ya kira driver aka saka ta a mota suka wuce, shi kuma ya dawo kamfanin. Wayarsa ya fiddo ya yi wa Dalin text kamar haka. Buri ya cika. Halifa na zaune kan kujerarsa, ita ma tana kusa da shi. Tana yi masa bayanin yadda ta tsara abubuwan da za su tafi. Sai ya shigo. Miƙewa ta yi ta fita, tana ɗan risinawa alamun gaisuwa. Ya ƙarasa gun Halifa. "Me haka, Halifa?" Halifa bai gane inda zancensa ya dosa ba, don haka ya ce, "Kamar ya? Ya za ka dinga yin aiki da yarinyar nan a haka? Tana zaune kana zaune, ai sai ta raina ka."
Share shi Halifa yayi, ya ci gaba da 'yan rubuce-rubucensa don ya ga abin nasa ba mai muhimmanci ba ne. Shi malamin sai ya zauna yana danna waya ya harɗe ƙafa. Ka faɗa wa PA ɗinka ta shirya, za mu yi tafiya da ita yanzu. Daga ido Halifa ya yi, me kake nufi? Ina taka PA ɗin? Kai ma ka san ba zan tafi da Sophie ba, shi yasa nake son ka bani PA ɗinka don kar mu yi missing flight ɗinmu. Wayar da ke gabansa ya danna ya yi kiranta, babu jimawa sai gata ta shigo. Safiya, I'm so sorry. Yanzu za ki zama PA ɗin Al'amin for a while. Sophie ba ta da lafiya. Sannan tafiya ce da su, saboda haka da ke za a yi. Babu ko gezau, Safiya ta ce, "Okay sir." Ya yi murmushi, "Na gode." Alamin ya ce, "Okay Halifa, ni zan je ofis." Ya miƙe ya fita. Sallama ta yi wa Halifa sannan ta fita ta bi bayan Alamin. A ranta ta ji daɗin hakan sosai, amma fuskarta ko kaɗan bata nuna hakan ba. Za ta fi so a ce ta zama PA ɗin nasa, ba na ɗan ƙanƙanin lokaci ba. Yana zaune ta murɗa ƙofar ta shiga. Yana danne-danne a laptop ɗinsa. Ya ce, "Zauna." Ta zauna, sai dai idonta na kansa. Ɗago kansa ya yi, duk da haka ba ta ɗauke idonta ba. Wani kallo take yi masa mai wahalar fassaruwa, wanda ya tabbatar ba na so ko ƙauna ba ne. Sai dai ya wahalar da mai ganewa kawai. Ɗauke idonsa ya yi domin kuwa idanunta kaifi suke masa. Bayani ya so mai yi mata akan yadda tafiyar tasu za ta kasance, da yadda Sophie ta yi tsarinta. Ta karɓi fayil ɗin ta koma ta zauna. Sir, idan babu damuwa, zan so na je gida, saboda ban sanar ba. Ok, to in za mu wuce airport sai mu biya. Ya amsa mata yana ayyukansa kamar hankalinsa baya kanta. Daga haka suka ci gaba da tattaunawa. Sannan ya dubi agogon da ke ɗaure a hannunsa. Nan da awa 2 za mu wuce, ya faɗa yana miƙewa ya yi gaba, ita kuma ta bi bayansa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Akan ƙauna.